Da Allah, wani gaske ne?
To ka ɗauka wasa nake?
To yaushe take so mu je din?
Ni koyaushe kake so mu je.
To ba da kin gane? Zan duba time. In na duba time ɗin da ya dace sai mu je ko?
To gara dai ka gaya mu, saboda ka gani zan in gaya mata dan ta shirya.
Ba ku nan ga ni.
Baffa. Ka je ga mummy na ko?
Na gani.
Mummy. Ga Baffa. Kamar yadda na gaya miki yau da kin ga Baffa. Ina fatan dai mummy kin gamsu da Baffa sosai ko? To na ji daɗi.
Gaskiya ne. Allah sanya alheri. Na ji daɗi. To ki ɗan ba mu lokaci kaɗan, yanzu nan za mu yi magana da shi, ɗan ba mu wuri.
To shi kenan mummy. Bari ma in kawo masa ruwa.
To shi kenan. Papa, wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa ba na so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa?
Baffa, ka janye magana auren nan, ka ce ka fasa aurenta.
Idan kina son zaman lafiya da kwanciyar hankali, ki bari a yi auren nan. Idan ba haka ba kuma, na san komai game da ke. Zan miki tono-tono da baki taɓa tunani ba, yarki sai ta san komai game da ke.
Amma dai yanzu na tabbatar cewa ba ni da muhimmanci a wajen ki.
Ki haƙuri, ba haka ba ne.
Amma ai ko ta DM zaki rubuta ki faɗa min.
Kin san abubuwan ne fa in suka zo lokaci ɗaya gabaki ɗaya babu lokaci, kuma kin san abubuwan manya da manya ko dole kowanne sai an yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Who is this lucky boy da ya sace zuciyar ki har ake so a bashi ke?
Ba fa wani ba ne, kin ma san shi.
Na san shi kuma? Waye shi?
Baffa ne faɗan gidan Ambassador Aminu, tsohon shugaban jam'iyyar CAC.
Baffa, dama a gidan akwai wani ɗa namiji ne?
Kwarai kuwa.
Kina da hoton shi?
Kin ji ki da wani abu. Mutumin da zan aura ko sauran kwana kaɗan kice ina da hotonsa, shine ma screen saver ina, bari ki gani.
Bari in gani. Aw, ki ce min Kamal.
Kamal kuma?
Kwarai da gaske. Ai sunan shi Kamal ne. Kawai dai a gidan ne suke ce masa Baffa. Dan kin san shi ba ɗan gidan ba ne.
Kaman yaya? Ba shi ya haife shi ba kuma?
Kwarai da gaske.
To amma fa komai da komai na gidan yake amfani da shi, komai da komai da gidan yake biya rai.
Eh, ai saboda tun yana ƙarami a gidan aka riƙe shi, shi yasa komai da komai idan ba mutum ya sani ba ma ba zai taba gane ba dan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
To ina faɗa miki ya zaki?
Zan iya fasawa, ba lalle ba ne na amince.
A'a, kada ki manta fa kwanaki kaɗan suka rage.
To sai me?
A'a, abin da nake so da ke, ke abin da zuciyarki take so. In dai kin ji zuciyarki ta amince da shi, ki aure shi, ai ba wani abu ba ne, tunda dai ana biya wa zuciya ne abin da take so.
Tun farko sai da na gaya miki ba sa'an auren ki ba ne, amma kika ƙi ƙasa ƙasa, kika tubure, kika ce sai shi. To yanzu kuma ga irin abin da kika zo da shi.
Wallahi ni mommy, ni fa ban sani ba. I don't know. Kin san da ba zan taɓa committing kaina a wannan abubuwan ba.
Irin abin da nake gudu ya faru kenan, gashi kuma ya faru din. Akwai abubuwa da yawa da yasa ba na son auren nan, amma ke ba za ki fahimce su ba yanzu.
Kamar me kenan, Umma?
Ba na fata har abada ki fahimce su. Yanzu kin fasa ne a janye magana ko yaya?
Na fasa kuma, mommy?
Imana, saboda gashi tun kan ayi kin fara zuwa da irin wannan maganganun, ina kuma ga in an yi nan gaba? Because ba na so ki zo kina blaming din wani.
No, ni dai yanzu dan Allah mummy a banni ne nazari kawai. Baffa, me yasa baka gaya min asalin wane ne kai ba?
Kamar ya kenan?
Me yasa baka gaya min cewa kai ba dan gidan ambassador ba ne?
Menene to? Dan ban gaya miki ba, abu ne da na san cewa ko ba da ko ba jima'a yake sani, ko kuwa? Kuma menene dan ban gaya miki cewa ni dan gidan ambassador ba ne? Me laifi? Me bambanci dan ni ba dan gidansa ba ne?
Saboda gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Okay. Idan na fahimce ki kenan, tunda yanzu ni ba dan gidan ambassador ba ne, ba za ki aura ta ba kenan? Ko kuwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
Menene ma tukuna mutum yake so a rayuwa ne? Ya samu wanda zai bashi so da kulawa na gaske, ko ba haka ba? To, in dan ambassador ne, in ma dan gwamna ne, in ma dan waye, abin da dai zaki nemi a gurinsa kenan kuma ya baki, ko ba haka ba? Kai, akwai ma wani babban kyauta da mutum zai iya bayarwa da ya wuce zuciyarsa? Zuciya ta fa na ɗauka na baki.
Ya za ki shigo min ɗaki babu ko sallama ne?
Ki haƙuri, ba san raina ba ne, hankali na ne ba a kwance ba.
Me ya faru?
Daman aibin ɗaurin aure ne aka ce in kawo miki.
Dama ba faɗan haram ne haka? Macuci, maciyi amana, a ɗaura mishi aure ban sani ba, bai kuma faɗa min ba.
Ni ma haka na gani, Hajiya.
Ya cika maciyi amana, ban taɓa sanin yana ba. Barin kira shi a Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Kin ga, ki kwanta da hankalinki. Kin ga ke ba ta aure ce. Ai babu da za a ce in aure ki bayan kina da aure a kanki, ko kuwa? Wannan auren da ai na wucin gadi ne. Na yi ne kawai saboda mutanen duniya. Au, wai kina tunanin cewa zan rabu da ke? Ai babu magana rabuwa, ana tare iya wuya.
Shi yasa ka je ka yi aure? Ka san dole zan yi kishi ai.
Na sani.
Dole zan yi kishi.
Na sani, amma na gaya miki ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Bari zan koma.
Ina za ka?
Zan tafi, kin san lokaci ya wuce.
Gaskiya ya kamata ka zauna ka kwantar min da hankali. Ba ka ce za ka tafi ka bar ni a yanzu ba.
Ita ki haƙuri, zan dawo.
A'a.
Kin ji?
Ni ban yadda ba.
Zan dawo, na gaya miki.
A'a.
Ki yi haƙuri, zan dawo.
Ka tafi din.
Zan dawo. Na gaya miki ai.
Gayu gayu.
Mina ta, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Allah ko? Dama kyakkyawa ce ai. Ƙwarai kuwa.
Ni ba na son kuri.
Kin ji ki, shi ma kurin ai iyawa ne, yau rana ta ce ku bar ni abin da nake so.
Gaskiya ne. Hello snappers, ga amaryanmu.
Ni ce amarya, sunana Amina Sambo.
Hi
Ni ce babbar ƙawar amarya.
Hi, Snappers, ni kuma mai Ni ce yar autarsu. Hi, I'm the best makeup artist in amarya. Ni kuma karamar su babbar su dindin Nafisa a
Kar baki posting ki ce kin fi mu aji, malama.
Dole mana, ba ganin ki amarya, ni ma din ai.
To yanzu mu da bari dai da Allah bari in kira su. Ku tsaya, bari in kira su.
Kaga mutumina, ka haɗa mun shi sosai ko ina ya ji. Yawwa, hala za a haɗa mas sha Allah. Kai, ba mu ga ta zama ba fa. Mu maza maza mu ƙoƙari, mutane suna jiran mu, mu je mu sallami mutane. Yawwa, ba mu da lokaci kai.
Kuma ku bari wannan hoton mun je can.
Mu gani.
Ya kamata ku
Amma kai ka riga.
Mu je time fa, time fa, ido ido ido. Kaga kawai ne shi.
To.
An go kasa an mu je, mu je.
To kuma je.
Kai.
Yawwa, kin san fa akwai wasu mutanen a can family house mu, dole sai an sake turawa da wasu motocin. Ko da yake daji an ce daɗi ya je ya taho da su.
Gaskiya.
Gaskiya ne kuma. To yanzu niyya kuke gani tukunna, tsarin da na faɗa ɗin yayi?
Eh mana, yayi daidai. Idan aka ga tashi daga wajen dina ba sai a wuce kai amarya ba.
Hakan ma yayi gaskiya. Hakan ma ya tsaru gaskiya. Kan ga wahalan ya rage mana.
Wannan al'amari.
Wallahi.
Tabbatar da alkhairi.
Ba gaji ba ga ta nan ba.
Ba yarki bace dan kin wahala menene?
A a a a, iye rangadi, kin haɗu, kin yi kyau amarya.
Allah, tabarakallah.
Kai, ta yi kyau.
Amarya ke.
Masha Allah.
Amarya ta sha kanshi.
Amarya ta sha kyau, ba ki gani ba?
Ko ku shiga wannan, bari mu shiga wannan.
Mu ƙara salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatiha, mun gode. Za mu fara aiki yanzu Allah ya yarda. Assalamu alaikum jama'a, sunana Malam Ibrahim Sharukan, ɗaya daga cikin MC daga Kannywood kuma daga Arewa gaba ɗaya. Ina yi wa dukkan wanda suka halarci wannan guri, ina muku lale kuma ina muku barka da zuwa, musamman ma na hango dangin amarya, dangin ango, ƙawayen amarya da suka yi kyau, suka sha anko. Wato ga sunan na hango su ɗaya bayan ɗaya suna zaune haka, abokanan ango. A wannan guri akwai manya-manyan iyayenmu da suka halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Na hango su, ne musu lale kuma ne musu barka da zuwa. Akwai manya-manyan baki daga sassa daban, daga ƙasa-ƙasa daban, daga state ɗin cikin garin Kano da suka halarci wannan guri. Don mu ne muku lale, mu ne muku barka da zuwa. Nan ba da jimawa ban Allah yadda amarya da ango za su karaso. Da zarar sun karaso za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin cikin wannan rana. Da Allah ku tafa amarya da ango tun kafin su zo. A yanzu iyayen ango da iyayen amarya da ƙawayen amarya da abokanan ango ba abin da suke jira sai shigowar amarya da ango. Don Allah da ina ba ku haƙuri, Allah da amarya da ango sun kusa karasowa. Da zarar sun shigo, Allah da za mu ci gaba daga abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. Dai da ka shirya kar ka bai iyaye na haka kawai, ya kamata a ce ana dan murmushi, ana dariya. Muna ci gaba da ita ta mai mu je sami kiɗa na musamman domin taya.
Tara ma gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su, amarya da ango kenan, kuma mune musu lale, kuma mune musu barka da zuwa. Yau ranar su ce, babbar rana, ranar da suke alfahari ta zo, Allah ya riga ya kawo ta, kuma suka yi sa'a ma ranar ta zo akan ranar Juma'a. Da Allah kwara tafa amarya da ango. Amma na fi son daga fuska amarya da ango su ma dariya, murmushi. Yau fa ranar ku ce, haba amarsu ta ango, ga kika angonki, wannan haɗin yin Allah. To mun gode, Allah saka da alheri. A kamar yadda na gaya muku, a wannan taro akwai manya-manyan baki da suka halarci wannan guri. Babban bako na musamman wanda ya halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki, da Allah ku yi masa babban tafi kafin da faɗi sunansa. Alhaji Yakubu Muhammad, babban ɗan takara kuma babban mutum wanda yake a cikin jam'iyyar nan ta NCC, shi ne ya halarci wannan guri domin ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Ina so ya zo ya nuna mana kansa, ya nuna irin godiyarsa ga dukkan wanda ya halarci wannan gurin. Da Allah ku tafa masa. Bismillah, Allah bai iya ji babban bakonmu wanda muke gani a TV, muke ganin shi a jarida, yau ga mu gashi, Allah ya riga ya kawo shi. Ina son ka yi mana yau godiya ta musamman, ba san iya farin cikin da zaka nuna ba a yanzu. Yau gashi nan suna gaisa da ango. Mai hoto, bismillah, ka ɗaɗɗau wannan hoto na tarihi. To mun gode, yana nuna godiya. Aha, da Allah ku tafa masa. To mun gode, zai iya zuwa zuna. A sai kuma babban bakuwanmu Hajiya Tima Muhammad, da Allah ya mata tafi. Matar minista, mune mata lale, babbar kawar amarya ce, ita ma ta zo ta nuna iya godiyarta da take ciki a yanzu domin taya kawar ta nuna farin ciki. Babbar kawar amarya ta shirya, ga ta nan. Yau ranar su ce, babbar rana, ranar da take alfahari ta zo na bikin kawarta, Allah ya riga ya kawo ta. Babbar bakuwar mu matar minista, ga ta nan tana karasowa, za ta yi wa dukkan jama'a. Yawa, aha, to ga ta nan. Wani irin godiya ki dan daga hannu domin ce yan uwa nuna farin ciki na wannan taro. Aha, yawa, aha, ga ta nan. To za ki iya zuwa ki zauna. A bismillah, tana godiya ta musamman. A mun gode babbar bakuwarmu da ta zo ta nuna farin cikinta. Abu na gaba, akwai shahararren mawaƙin nan, babban mawaƙin nan wanda zai taya amarya da ango da farin ciki da dukkan wanda suka halarci wannan guri, kanina kuma dan uwana mai suna Ado Gwanja, da Allah ku tafa masa. A shi ma zai nuna godiyarsa ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin kafin mu gabatar da shi, domin muna son mu yi addu'a, daga nan sai mu ɗauki mu shiga cikin abubuwan da aka shirya. Ga jama'a nan, ka nuna musu irin godiyarsu. Yawwa, ya ce ya gode. Kani na, Allah ya maka albarka, je ka zauna, na gode. Aha, a zan kira wanda zai zo ya buɗe mana taro da addu'a. In Shek Kaula Hayaji ya zo ya buɗe mana taro da addu'a, shi ma masoyi ne kuma masoyin Annabi ne, don haka ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. A koda yaushe ba abin da muke alfahari da shi a matsayin mu na musulmi sai addu'a. A taƙaice, bismillah, malam Kaulaha, tun daga Senegal ya zo domin sai amarya nuna farin ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين.
A mun gode Shek Kaulaha wanda ya tattaki tun daga garin Senegal ya zo domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Allah bar mu da soyayya da wannan nuna zamanci, ka baro ƙasar ku tun da ƙasar ku har ka duro ƙasar Najeriya domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Don haka a yanzu zan kirawo babban bakuwan mu wacce ta halarci gurin nan domin taya 'ya'yanta nuna farin ciki, uwa amarya kuma mahaifiya a gurin amarya. Mune mata lale kuma mune mata barka da zuwa. Ta zo taya ta nuna farin ciki tare da manya-manyan aminanta, ta taso domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga ta nan ta taso. Mai hoto, ga nan da hoto da ya su nuna farin ciki. Ango ya miƙe bisa biyayya, ga shi nan ana ɗaukar su a yanzu. Mun gode mahaifiyar amarya da ta tattaki tare da manyan aminanta. Kawai muna mata lale kuma muna mata barka da zuwa. A yanzu zan je ga amarya da ango, daga nan sai in taso shahararren mawaƙin nan. Da Allah ku taba amarya da ango. A ga amarya ga ango, da ganin su sun dace da juna, shi yasa Allah ya hada su har aka zo domin taya su nuna farin ciki. To amaryar mai jama'a ce, haka angon mai jama'a ne. Zan taso su, amma zan ƙirga uku. Duk wanda ya fara miƙewa, alfarma Annabi shi za a samu. Ku kalle su iyaye da Allah, bari mu gani tsakanin amarya da ango. Ango yana ta faɗar wani abu a zuciyarsa, haka amarya tana ta faɗar wani abu a zuciyarsa. Duk nan wurin ba wanda ya san me suke faɗa sai Allah. Bari mu gani. Ɗaya, biyu, dangin amarya sun shaida. Uku, ku tafa musu da Allah. Abokan ango ya amarya sun. To ango, yana saka mai irin na Baba Buhari da hannunka na dama. Mai hoton, ka zama ready, ka ce dukkan wanda suka halarci wannan gurin, ka ce ka gode. Ya ce ya gode, da Allah ku tafa masa.
Haka amarya da hannunki mai kunshin nan, mai gwalagwalan nan, in kika bani su ya su ma jari ne, ki ce kin gode. Yawwa, amarya ta ce ta gode. To ku dan sako a hankali, ku dan sako, ku dan tsaya a karar kafirin nan. A in shahararren mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja ya shirya, ku ba shi mic domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga amarya da ango sun fito. A koda yaushe biki irin wannan ana fara baiwa amarya da ango dama domin taya su nuna farin ciki. Ko da galan biyu ne, Ado Gwanja gani na ka dan zubar da shi a wannan wuri domin taya amarya nuna farin ciki. Sake. A bismillah, gashi nan za a dawo. Abokan nan Usman dariya murmushi yana ta gabatarwa, kuna gani yayin ga amarya ga ango kuna ta murmushi. Abokan ango yan birnin nan da suka yi kyau ga su nan, kawayen amarya ga su nan yadda suka sa golden and red. Yau ranar ku ce, babbar rana, gashi nan sun yi kyau da gani kun san ranar su ce. Dan haka yanzu amarya da ango ku dan fito tare da kawayen amarya. Da ana tafa kawayen amarya tare da amarya da ango. Amarya da ango ku yi ku tsaya tsakiya, kawayen amarya ku yi babban zagaye, ku zagaya su. Shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja, bismillah. Bibi auren kuya gwamnati.
Hello? Yawwa, ina ji. What? To bari faɗa mata, ina zuwa. Yawwa. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Matsala?
Yi mana.
Kamar ina?
Babu inda za a sa amarya, su angon ba su samu gidan da za a sa amarya ba.
Kamar yaya ba shi da gidan kanshi?
Ba na tunanin akwai. Babu gidan da za a sa amaryan nan, babu.
Wannan wani irin zance ne? Wannan ai tozarci ne.
To.
Kamar ni yanda nake a garin nan a ce ana auren 'yata amma ango ba shi da gidan da zai kai ta? Wannan to wani irin tozarci ne?
Babu, babu.
Ba fa zan iya ɗauka ba fa. Wannan ai duniya sai ta yi min dariya.
Kwarai kuwa yaya.
A kuma zage ni a ce arziki na na banza ne.
Sosai kuwa yaya. To ni na rasa yanzu abin da za a yi.
To tsaya. Wai kayan da aka ɗauka tun shekaran jiya na amarya yana ina?
Ai kayan na gidan su angon. Wai kunya suke su faɗa wa mutane ko su faɗa mana a zo a ce an fasa auren, an fasa bashi mata, shi yasa suka ƙi faɗa. Ai ba su kyauta ba, su gashi abu yayi dab.
Wannan ai shirman banza ne. To ina suke so mu kai amaryar? Suna so su ja min abin faɗe ne?
To yanzu dai yaya za a yi?
Hadiza, ina so a cikin garin Kano yau ko a ina ne ki je ki nemo gida, ko a ina yake zan biya.
To, sha Allah.
Kin san abin da nake so? Dan Allah Hadiza, ba na so kowa ya ji maganan nan.
Ba yaya. Ai in na yi maganan nan ma kamar na tozarta kaina ne. Haba.
Mu koma, ba na so su damu.
Haba, ai biki san wallahi. Ya ma za a yi in gama shan wahala kice ba za ki ci kaza? To me za ki ci? Me kika ce?
Ni na ƙoshi, na gaya maka na fai ciye-ciye a wurin dinner, ciki na ya cika.
Wani ciye ina fa kallon ki, ba abin da kika ci. Shikenan, idan biki ci ba ni ma haka zan zauna, ba zan ci ba.
A saboda me? A bar ka ga barin gutsuran maka ka ci.
Saboda biki ci ba. Ai in dai har zaki gutsura min to ke ma sai zaki ci.
In ka ci ai kamar na ci ne.
Ban yadda ba.
Ka fi ni shan wahala yau, na ga abokanka sun baka wahala a gurin dinner.
Ba damuwa, ke ma sai kin ci.
Lafiya?
Lafiya lau. Kawai dai abin da na sani shine idan biki ci kazan nan ba ni ma haka zan bata, ba zan ci ba.
Tarkon da kan min kenan kuma?
Ƙwarai.
To, ni dai gaskiya ba zan ci ba, ciki na ya riga ya cika.
Gaskiya da abin mamaki. Wato na siyo a bata ni zan ci. Ba ni wayarki mana, ni Snapchat.
Snapchat?
Eh.
Ni zaka Snapchat da ni ka je kai posting wata da ganka ta ce tana son ka? Ba da ni za a yi wannan ba.
Saboda me?
Ka san
Wace ce ita?
Ita kuma wani abokina ne fa.
Da Allah saurara. Ban gane ba.
Haba sweetie. Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Ban taɓa zargin ka ba, amma kuma kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Baffa, ka fi kowa sanin irin tsananin kishin da nake da shi, kuma ka fi kowa sanin irin san da nake maka. Ba zan taɓa lamuntar wata a cikin rayuwarka ba bayan ni.
Wani abokina ne fa. Ba kin ma san shi, Abbas ne fa.
Abbas ɗin ne in zaka fita waje kai in zaka yi magana shi sai ka fita waje? Ido na fa ya gane min sunan mace ne fa akan wayarka.
Kin ga, bari in gaya miki gaskiya. Kin san ni ban taɓa miki ƙarya ba ko na taɓa miki ƙarya?
Baka taɓa min ƙarya ba, amma yanzu kana neman ka fara. Kuma duk lokacin da na kama ka kayi min ƙarya, to kaga ba zan ba girma tsakanina da kai. Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Abin da ya kamata ki fahimta shi ne.
Da Allah shi kenan. Ya riga ya wuce.
Kin gane, ya kamata yanzu in zo in kama hanya zuwa gida saboda wannan matar na auro mai masifa kishi ce. Idan har ban koma ba na riga na yi dare. Kin gane ai.
Don Allah ka yi haƙuri ka kwana a nan.
Kin ga magana kwana bai taso ba saboda yanzu ma wallahi sai ta Allah yadda ne da ranar. Ki haƙuri, amma ke yana gaya miki muna tare iya wuya, ki damu. Kin ji? Ki haƙuri, zan dawo. Kin ji? Assalamu alaikum. Sweetheart, ki yi haƙuri. Ba san raina na baki kaɗai ba. Wallahi wani abu ne ya taso min mai muhimmanci, abin da ya sa na fita kenan. Kin ji?
Ya isa. Ka je ka ci abinci.
Na ma ƙoshi, na ci abinci a can.
Wallahi baka isa ba. Kamar yaya ka ƙoshi? Ni ka bani tun safe ban ci komai ba, kuma ka je ka raba dare tun ɗazu nake buga ka a kashe, yanzu ka ce ka ƙoshi. Ni za ka ga wani magana ka ƙoshi? Ya dai fi maka kwanciyar hankali. Kiran wayarka ake fa.
Ina gani. Ga dai su kawai.
Bari ne ɗauka tun da ba za ka ɗauka ba.
Ki ɗauka kamar ya.
A'a to ai sai in ɗauka in ce musu kana gida ne, ba wani abu ba ne ai.
Ki bar su kawai.
Wai me yasa duk lokacin da ake maka waya ne ba ka son in kalli ma inda wayarka take? Me kake ɓoye ma a cikin wannan wayar?
Kawai. Ko kina zargi na ne? Eh?
To in dai ba wani abu ne a cikin wayar wanda baka son na gani ba, me a ciki dan na ɗauki wayarka?
Amina! Ya saki mun haka? Me yasa zaki fasa?
Ba na ce maka kar ka ƙara shigo min da shisha cikin gidan nan ba? Ban gaya maka ba?
Ok, kin gaya mun sai in bi umarni kenan ko? Gidana ne fa, ni nake da iko da gidan.
To shi
Ni zan sa abin da nake so a gidan nan ko a in hana. Ko?
Eh.
To yanzu yau ɗin nan ma zan je in sake siyo wata.
To shikenan. Ni kuma idan zaka ka shisha so 100 gidan nan, sai na fasa ta so 1000 a cikin gidan nan. Yawwa.
Shisha yanzu na fara shigo da ita gidan nan.
Ni kuma yanzu na fara fasa ta.
Ko?
Eh.
To. Za mu gani.
Eh.
Akwai lokacin da za ki fasa hankalin ke tashi fiye da yake tunani wallahi.
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Kuma na fasa ɗin, kai abin da za ka yi.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!
Wa alaikum salam. Hello, Uncle Ibrahim. Ka gane abin da yake faruwa, na kira wayar Baffa ya fi sau 10 bai daga ba. Saboda na da gida hankali na bai kwanta ba, saboda ina jin kaman dini anya ba abin da yake faruwa. To tun da kira nake ta yi, kira nake ta yi. A kunne take wayar, amma wallahi bai daga ba. Okay, to mu haɗa gidan, mu haɗa gidan. Ba ni rigar, ba ni rigar. Jini ko ina a cikin gida, kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, jinin nan na lafiya ne kuwa?
Da akwai alamar tambaya game da jinin nan.
Gida babu kowa balle ka tambaya. Babu mai gadi, babu shi baffa, babu ita.
Uncle Ibrahim, me yake shirin faruwa?
Ka tambaye ni? Ni kai na amsa nake nema. Gida.
Hello? Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh. Shikenan, shikenan, ga nan zuwa, ga mu nan, ga mu nan. Wannan wayar da aka yi tana da alaka da wannan jinin.
Nawaye?
Jinin Baffa ne.
Eh? Jinin Baffa?
Ummi Sambo, Ummi, Ummi, Ummi. Soyayya ruwan zuma wataran maɗaci. Soyayya ita ce sanadin kuka, wata rana ta zamo sanadin farka. Ummi, Ummi Sambo, la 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 la. Ummi Sambo, Ummi Sambo, Ummi Sambo, Ummi Sambo.
Ya jikin dai?
Da sauƙi.
Ba wani abin da yake damun ka ba?
Babu.
That's good. Allah ya ƙara sauƙi.
Hello.
Me yasa za ka shigo min ɗaki ba tare da izini na ba?
Izini? Ni bakon hakan ne ni? Ai ba bakon hakan ba ne ni. Ke, Kubra, me yasa kika sa aka je har asibiti aka sace shi? Eh? Tambaye ki nake. Menene dalilin da yasa kika sa aka je har asibiti aka sace shi? Ki daina saurara, saurara, kar ki min wani shirme. Kin san dai Kin san me alaƙa ta da Baffa ko? Kuma ya gaya min kaf yadda kuka yi da shi. Kina son gaya miki yadda kuka yi da shi ne? Kina son gaya miki yadda kuka yi da shi?
Ka san me yasa na kira ka a gurguje? Abu ne da ya riga ya shafi Kubra da kuma matata Amina. To maganar Kubra ne ka riga ka sani. Irin matsawar da ta yi. To yanzu tashin hankalin shi ne Amina. Wato Amina ta fara zargina, tana tunanin wasu abubuwa, ta binciki wayata, bayan bincika waya na daɗe ta riƙa tambaya ta ina na je da sauransu. Na rasa yadda zan bullo al'amarin nan.
Kai Baffa, ya aka yi ka sake mata haka? Kai, mata, mata.
Wato ka san al'amarin ne ai, sai na bi ta a sannu, in ban bi ta a sannu ba sai ya zama matsala.
Ka san abin da za ka yi, Baffa, I know you are very smart. Ka bi a hankali saboda duk sanda ka saki Amina ta gane takunka da Kubra, akwai matsala babba. Ni dai ina shawartar ka ka bi a hankali, ka ƙara tsorara matakai akan yadda kake mu'amalolinka, kuma ka kiyaye. Na san dai za ka iya taka tsantsan.
Ba damuwa.
Ka kiyaye. Hotunan tsiraici da bidiyo da kuke yi wa juna, kuke aiki wa junan, shi ta gani yasa ta yanke masa wannan hukuncin. Kin gamsu da wannan dalilin ko in ƙara baki wani?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Ya kike wannan magana? Idan ba ke bace, waye?
Wallahi ba ni na sace shi ba kai sani.
Ki dala saurara da Allah. Duk wannan ba zai fushe ki ba. Kubura, menene dalilin da yasa kika tura aka sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba, ina son shi. Kai ka san ina son shi.
Kubura, wannan shine san da kike masa?
Kai ka san shi ne farin ciki na, abin muradi na.
Da Allah saurara. Me yasa kike irin wannan maganganun ne? Wannan magana ba ta fushe ki ba. Ina son ki gaya min cewar me dalilin ki na sace shi. Kubura.
Wallahi ba ni na sace shi ba.
To in ba ke bace, wane ne ya sace shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mummy, ina wuni?
Lafiya. Daga ina haka?
Daga gida nake.
To sannu da zuwa.
Mummy, na zo ne akan maganar Baffa. Ni zaman da ne da Baffa a asibiti jinyarsa da na ya gaya min duk abin da yake faruwa tsakanin shi da ƙawayenki. Kuma ya nuna min ya yi nadama ba zai sake ba, ni kaina na yi nadama abin da na yi wa Baffa. Kuma ni na yafe mishi. Wallahi ba umma kin san inda Baffa yake. Don Allah ni ku dawo min da mijina.
Ke yanzu a tunaninki duk wannan abubuwan da Baffa ya kina tunanin shi kenan ke kin yafe mishi abin da ya miki? Kin yafe mishi abin da ya miki? Mutanen su ce ne can sakarkaru irin shi wanda suke harkokinsu, su ne suka sa mishi doka ya ƙibi, su kuma suka ɗauke shi.
Ni na yafe mishi kuma ya min alƙawarin ba zai ƙara ba, za mu yi zaman amana.
Haka ya gaya miki? Ki ce daɗin baki ya miki irin nashi da ya iya na maza ko da suke yi. Shine ke da yake yarinya ce biki san kanki ba, biki san me ke ciki ba, har kika yadda kika amince da maganar da ya gaya miki ko?
Don Allah Mummy ki yi magana ni su dawo min da mijina.
Haka ne. Shikenan. Na san waɗanda suka ɗauke shi amma ba ni ba ce. Amma ba matsala, ki kwantar da hankalinki. Ne miki alkawari yau ba gobe ba. Baffa zai kwana a gidan shi in Allah ya yarda. Zan musu magana kuma zai dawo.
Zan tafi gida na bar yarinya.
To ki gaida gida.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!